جزاك الله خيرا، بارك الله فيك في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل يا الله، اللهم تقبل وبارك، آمين يا رب أجمعين يا رب العالمين. Sauti na babu matsala ko kaɗan? Na'am. To nabda ala barakatillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله. Yau muna safiya na Asabar, 18 ga watan ɗaya, watan Muharram, shekara na 1448 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 7, shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokacin da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da karatu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, cikin littafin Taisirul Karimur Rahman na mawallafinsa babban malamin musulunci Abdulrahman Nasiru Sa'adi, Allah ya masa rahma, da sauran malaman baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwan namu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin karatuttukanmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Ka ba mu ilimi mai amfani. Ka buɗe mana ƙofofin rahamanka. Ka lulluɓe mu da alkhairanka. Ka haɗa fuskokinmu ya rabbal alamin da na iyayenmu da malamanmu cikin gidan Aljannatul Firdaus. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Anan za mu tashi aya ta 45 insha Allahu azza wa jal zuwa aya ta 48. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukin sarki ya ce wasta'inu bis-sabri was-salah. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar waɗannan ababe guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah wurin biyan buƙatunku, wurin cin nasaranku, wurin yayewan damuwoyinku ta hanyar waɗannan ababe guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah. Allah ya ce wa innaha lakabiratun, kuma lallai ita sallah aba ce mai girma, aba ce mai nauyi, aba ce mai wahala, illa alal khashi'in, sai dai kawai ga masu khushu'i. Wasu suka ce ma'anan wa innaha lakabira, lallai wannan wasiyan riƙo da haƙuri da sallah wasiya ce mai girma, sai dai kawai ga masu khushu'i, masu yin sallah tare da khushu'i, masu yin sallah tare da zuciyansu da gangan jikinsu, ba masu yin sallah da gangan jiki ba kawai. Daga nan Allah ya ce waɗannan masu khushu'in su ne alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne wanda suke da sakankancewa, suke da tabbaci, suke da ilimi na yaƙini, annahum mulaqu rabbihim, lallai su za su haɗu da mahaliccinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai su zuwa gare shi za su koma, su masu komawa ne zuwa gare shi, suna da tabbaci kan lahira. Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, ‘ya'yan annabi Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wacce nai a gare ku, wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, kuma lallai ni na fifita ku akan halittu da talikai na zamaninku. Wattaqu yawman, kuma ku ji tsoron wani yini wanda wannan yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'a, a wannan yinin wata rai ba za ta iya amfanar da wata rai da wani abu ba duk ƙanƙantan shi, yinin ƙiyama kenan. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓi ceto daga wannan ran ba. Wala yu'khadhu minha adalun, kuma ba za a karɓi fansa daga wannan ran ba. Wala hum yunsarun, kuma su ba waɗanda ake taimako ba ne, a wanda ake taimaka mawa ba ne. Waɗannan ayoyin da muka karanta za mu dawo kansu mu ji sharhinsu. Ina fata sauti na bai da matsala. Barakallahu fikum. Aya fita sosai. Da bari in fita in ƙara shigowa. Ma'aziratan. Ma'aziratan. Na'am, yanzu fa. Assalamu alaikum. Bari in cire wannan. Yanzu fa barakallahu fikum. Na'am.
Tamam. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasta'inu bis-sabri was-salah. Wasta'inu, kuma ku nemi taimakon Allah. Ku nemi taimakon Allah wurin biyan buƙatunku, wurin cin nasaranku, wurin yayewan damuwoyinku. Nemi taimakon Allah ta hanyar abubuwan nan guda biyu. Abu na farko, haƙuri, bisabr. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, wassala, da kuma sallah. Nemi taimako da waɗannan abubuwan guda biyu. Malam ya ce amarahum humullah an yasta'inu fi umurihim kulliha. Allah ya umarce su da su nemi taimako a cikin al'amuransu gaba ɗaya, su nemi taimako bisabri, da haƙuri, an ma'asiyatillah, daga saɓa wa Allah, hatta yatrukaha, har su bar wannan saɓan, har mutum ya bar wannan saɓan. Wasabru ala aqdarillahi almu'lima, da kuma yin haƙuri. Wa huwa sabru ala ta'atillah. Na farko shine yin haƙuri akan yi wa Allah ta'a, hatta yu'addiyaha, har mutum ya aikata wannan ta'an. Wasabr ala ma'siyatillah, da yin haƙuri akan saɓa wa Allah, hatta yatrukaha, har mutum ya bar wannan saɓan. Wasabri ala aqdarillahi almu'lima, da yin haƙuri akan aqdarillah, ababe da Allah ya ƙaddara, almu'lima, masu raɗaɗi da zafi. Fala yatasakhatuha, mutum la yatasakhataha, ba zai rinka nuna fushin shi ba da ƙin yarda. Fa bisabri, malam ya ce da haƙuri, ta hanyar haƙuri, wa habsin nafs, da riƙe rai, ala amrillah, akan umarnin Allah, bisabri alaihi ma'unatun azima, ta hanyar haƙuri akwai ma'una, taimako babba, ala waman yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda yake ƙoƙarin yin haƙuri, yake ƙoƙarin yin haƙuri, yake ƙoƙarin haƙurantar da ransa, to Allah zai haƙurantar da shi. To a nan gurin nan malam ya yi mana bayani a taƙaice akan haƙuri ya kasu gida uku, kuma haka ne. As-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri, mutum yayi haƙuri akan yi wa Allah ta'a, mutum yayi haƙuri akan sallah, mutum yayi haƙuri akan azumi, mutum yayi haƙuri akan tsayuwan dare, mutum yayi haƙuri akan gaskiya, mutum yayi haƙuri akan yi wa iyaye ta'a. Wannan misali ne na me? As-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala ta'atillah. Sai na biyu, as-sabru an ma'siyatillah, yin haƙuri daga saɓa wa Allah.
Yin haƙuri daga saba wa Allah. Na biyu, as-sabru an ma'asiyatillah. Mutum yayi haƙuri daga saba wa Allah. Mutum yayi haƙuri daga aikata abin da ran shi take so na sabo. Kaman duk wani abu dai da ran mutum take so, ran shi na raya mai kallon tsiraici, yayi haƙuri. Yin zina, yayi haƙuri. Shan giya, yayi haƙuri. Mu'amalar riba, yayi haƙuri. Wannan shine na biyu. Sai na uku, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. Yin haƙuri akan ababe na ƙaddara masu raɗaɗi, masu zafi, masu ciwo. Akwai ababe da Allah ya ƙaddara za su sami bawa, amma rai ba ta son su. Rashin lafiya, talauci, rasuwa, asara da sauransu. To nan da Allah ya ce wasta'inu bis-sabri, ku nemi taimako da haƙuri. Ana ku nemi taimakon Allah wurin cin nasara, wurin biyan buƙatu, wurin yayewan damuwoyi, wurin duk wani abu da kuke so. Ku nemi taimakon Allah da waɗannan abubuwan guda biyu. Abu na farko shine haƙuri. To sai malam ya ce amarahumullah an yasta'inu fi umurihim kulliha. Allah ya umurce su su nemi taimakon Allah a cikin al'amuran su gaba ɗaya. Duk wani al'amari da kika sa a gaba, duk wani al'amari da ka sa a gaba, to ka nemi taimakon Allah ta hanyar waɗannan abubuwan guda biyu. Malam ya ce cikin duka al'amura, wayannan abubuwan guda biyu su ne makulli na nasara, mabuɗi na duk abin da mutum ya tunkara. To ya ɗau wa'innan abubuwan guda biyu su ne mabuɗi na nasara. Salim ya ce na farko, wa huwa sabru ala ta'atillah. Daidai nan mujalayi shine haƙuri akan yi wa Allah ta'a. Wannan shi na farko, hatta yu'addiyaha, har mutum yayi ya samu yayi wannan ta'a, ko ta yanda mutum zai yi wannan ta'a. Domin dole sai da haƙuri mutum zai iya ta'a, zai yi wa Allah ta'a. Da asuba mutum yana jin bacci, an kira sallah ya tashi ya sallah. Ƙarfe 2, 3 mutum ya tashi ya sallan dare. Da rana mutum wani lokaci ya azumi, mutum ya karanta Qur'ani ya karanta, ya ɗau Qur'ani ya karanta. Wannan shine as-sabru ala ta'ati llahi hatta yu'addiyaha. Wannan shine na farko, haƙuri akan yi wa Allah ta'a ta yanda mutum zai yi wannan aikin, ko har mutum ya samu yi wannan aikin. Sai na biyu, wasabru an ma'siyati llahi hatta yatrukaha, da kuma haƙuri daga saban Allah har mutum ya bar saban, ko ta yanda mutum zai bar saban. Domin har mutum bai haƙuri ba, ba yanda zai bar sabo. Ran shi na ƙawata masa, ran shi na raya masa ya kalli abin da bai kamata ba, ko sai ya kamata yi tunani wannan kallon da zai yi zai iya jawo mai asaran duniya da lahira, zai iya rasan masa da imani, zai iya lalata masa zuciya, zai iya lalata masa zuciya kamar yadda fata yanka ko tsago ko fashi yake lalata ta. Dole mutum sai ya yi haƙuri, sai ya riƙe ransa daga saɓon Allah. Ran na ja shi kuma sai ya yi haƙuri. Wasabru ala aqdarillahi almu'lima, da kuma yin haƙuri akan ƙaddarori, aqdar, ababen da Allah ya ƙaddara, almu'lima, masu raɗaɗi, masu zafi, masu ciwo. Fala yatasakhatuha, kada ya rinka yin tasakhut. Ma'anan tasakhut shine mutum ya nuna rashin yardan shi, ya nuna fushinsa, yayi ta ƙorafi, yayi ta zage-zage, yayi ta surutu, duk inda ya zauna sai ya kai ƙaran Allah. Shi mutane ko wanda in matsala ya same su, Suna kai ƙaran Allah. Wannan maganan ta munana. Suna kai ƙaran Allah. Zuwa gurin wa sai kai ƙaran Allah? Zuwa gurin halittan Allah. In jarabawa ta same shi bai zai iya haƙuri ba. Ya dinga magiya, ya dinga raki, ya dinga faɗi, ya dinga tsaki. To wayannan su ne kashe-kashen haƙuri guda nawa? Dan bayan tambaye mu, haƙuri ya kasu gida nawa? Gida uku. Allah ya saka da alkhairi. Na farko, jamil, shine as-sabru ala ta'atillah. Allah ya saka da alkhairi. Haƙuri kan yi wa Allah ta'a. Na biyu, haƙuri kan saban Allah, ko ta yanda mutum zai bar saban. Domin ba ni za mutum ya iya barin sabo in har bai da haƙuri. Ran shi na jan shi, shedan na raya masa. Ko na uku, mu'lima ko jamil, haƙuri akan ƙaddarori, abin da Allah ya kaddara za su samu bawa masu raɗaɗi, masu zafi. Kada mutum ya rinka yin tasakhut. Ma'anan tasakhut shine mutum ya nuna rashin yardan shi, yayi ta tsaki, yayi ta fushi, yayi ta ƙurututu, yayi ta damuwa. To wannan shine kashe-kashen haƙuri. To malamai suka ce haƙuri kuma yana da matakai, maratib. Bayan zaman cika kashe haƙuri, to da kuma maratibus sabar, matakai na haƙuri. Mataki na farko shine at-tasakhut. At-tasakhut. Mataki na biyu shine as-sabr. Mataki na uku shine ar-rida. Mataki na huɗu shine ash-shukr. Sashe matakan haƙuri na farko shine tasakhut. Shine mutum idan musiba ta same shi ya nuna damuwansa, ya nuna rashin yardansa, ya dinga yin tsaki, yayi ta kai kuka, yayi ta ƙorafi. To duk wanda yayi wannan yana da laifi, kuma bai ci jarabawa ba, baya daga cikin masu haƙuri, bai da ladan masu haƙuri. Duk wanda jarabawa ta same shi ya ninka yin tasakhut. Anan tasakhut shine mutum ya nuna fushinsa, ya nuna rashin yardansa, ya nuna damuwansa, ya ƙi karɓan abin, ya ƙi yarda da abin, ya dinga tsaki, ya dinga damuwa, ya dinga ƙorafi. Duk inda ya zauna ya ta faɗi, ya ta kai kukan Allah, kai ƙaran Allah. To wannan haramun ne. Kuma duk wanda ya yi wannan bai ci wannan jarabawan ba, kuma bai da ladan masu haƙuri. Mataki na biyu shine shi Asabar ɗin, mutum yayi haƙuri. Shi dai kawai yayi haƙuri, bai ji daɗi ba, bai yarda ba, amma dai tunda Allah ya kaddara yayi haƙuri, ya sallama ma hukuncin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, haka Allah ya kaddara, ya haƙura. To sai mataki na uku, ar-ridha, mutum ya yarda da abin. Ba lallai ba ne dan mutum yayi haƙuri kan abu ya zama kuma me ya yarda da abin ko. Mutum zai yi haƙuri kan abu amma bai yarda da abin ba. To mataki na uku shine ya yarda da abin, bayan yayi haƙuri kuma ya yarda da abin. Mataki na ƙarshe shine ashukur, shine godiya. Akwai cikin bayin Allah wanda in Allah ya jaraba su da wani abu har godiya suke wa Allah. Su jarabawa kaman daɗi ne take da shi a wurinsu. Duk sanda suka tana cewa wannan jarabawan daga Allah ne, to sai su gode wa Allah akai. Suna cikin jarabawa amma suna godiya ga Allah. Yarda da godiya. Mataki na farko, duk wanda yana da zunubi shine nuna rashin yarda, nuna damuwa, nuna fushi. Mataki na biyu shine mutum yayi haƙuri ba tare da ya yarda da abin ba, amma dai ya haƙura, ya nemi lada wurin Allah. Wannan ya da lada.
Mataki na uku, ya yarda da abin, zuciyar shi ta sallama, ta yarda, ya yarda da abin. Mataki na ƙarshe shine ya gode wa Allah akan wannan jarabawa. To malam ya ce fa bisabri wa habsun nafs ko wa habsin nafs, ta hanyar haƙuri da kuma habsin nafs, riƙe rai, mutum ya riƙe ran shi ko daga karaya, ya riƙe harshen shi daga kai koke, shine habsun nafsi anil jaza wa habsul lisani anil shakwa. Mutum ya riƙe zuciyar shi daga samun karaya, kada dan jarabawa ya samu mutum, mutum ya samu karaya, mutum ya taraki. Mutum ya riƙe harshen shi daga kai koke, ya ta kai kuka ƙara. Mutum ya riƙe gaɓoɓin shi daga aikata abin da bai kamata ba, yayi haƙuri. Ala amrillahi bisabri alaihi, akan umarnin Allah ta hanyar yin haƙuri akai. To a cikin wannan akwai ma'unatun azima, akwai ma'una, taimako, azima, mai girma, ala kulli amrin min al'umur, akan kowane al'amari daga cikin al'amura. Waman yatasabbar, duk wanda yake haƙuri, yake haƙurantar da kansa, ko at-tasabbur shine mutum ya shanye, ya haƙurantar, kullum yana ƙoƙarin danna ran, yana ƙoƙarin haƙurantar da ita, to yusabbirhu Allah, to Allah zai haƙurantar da shi, Allah zai sanya masa haƙuri. To wannan shine abu na farko da Allah ya ce mu nemi taimako da shi, haƙuri. Wa kadhalika as-sala allati hiya mizanul iman. Malam ya ce hakan nan sallah mu nemi taimako da ita, wanda ita sallah na ita ce ma'auni na imani. Wa tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kuma tana yin hani daga aikata alfahsha da almunkar, kamar yadda Allah ya ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana yin hani daga aikata alfahsha da kuma almunkar. Yusta'anu biha ala kulli amrin min al'umur, ana neman taimako da sallah a cikin kowane al'amari daga cikin al'amura. To mu kalla da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Wannan ayata da girma, barakallahu fi. Allah ya ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Allah bai gaya mana akan abin da za mu nemi taimako ba. Allah ya saki abin. Allah ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Nuni akan duk wani abu da mutum yake nema, duk wani abu da mutum ya tunkara, duk wani abu da mutum yake so, to mabuɗin nasara ga wannan abin shine haƙuri da sallah. Ya ma'abuta alkhairi, mu riƙe wannan abubuwan guda biyu su zamo mabuɗan nasarar. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah wurin biyan buƙatunku, wurin yayewan damuwoyinku, wurin samun darajanku, wurin da abin da kuka tunkara. Haƙuri, mutum ya yi haƙuri, yana da wata buƙata, ya yi haƙuri, ya riƙe sallah. Mutum yana neman wani abu, ya yi haƙuri, ya riƙe sallah. Mutum ya shiga wani matsatsi, wani damuwa, wani matsala, ya yi haƙuri, ya yawaita sallah. Mutum yana neman aljanna, ya yi haƙuri, ya yawaita sallah. Mutum yana neman tsari daga wuta, ya yi haƙuri, ya yi wa Allah ta'a, ya riƙe sallah. Domin sallah sanyi ce, natsuwa ce, aminci ce, rahama ce ga masu yinta. Haƙuri kuma da shi ne mutum yake iya yin komai. Allah ce wa innaha ay as-sala, kuma lallai ita sallah Lakabiratun, abace babba, ay shaqqa, mai nauyi, mai wahala, illa alal khashi'in, sai kawai ga masu khushu'i. Allahu akbar. Dan Allah mu yi tunani kan wannan aya. Allah ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Lallai ita sallah lakabiratun, babba ce, ay shaqqa, tana da wahala, thaqila, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai kawai ga masu khushu'i. Dan Allah mu tambaye kanmu. Allah ya ce sallah tana da nauyi, tana da wahala, sai ga masu khushu'i. Malamai ce fa innaha sahlatun alaihim, sallah mai sauƙi ce ga masu khushu'i bayan Allah, khafifa, ba ta da nauyi. Allahu akbar. Sallah wurin bayan Allah mai sauƙi ce, ba ta da nauyi, ba ta da wahala. Shi yasa Annabi mu sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya dame shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallah. Allahu akbar. Yanzu wani abu ya dame shi sai fara tunani, yanzu ya zai samu mafita, ya zai yi kaza, wani hanya zai bi, yaya kaza, barin je wuri kaza, barin je wuri kaza, barin kirawa ne. Ƙarshe mutum ya saki hanya, ya je wurin boka, sai ya sha ƙwaya, ya rasa duniyar shi lahiran shi. Amma annabin abu ya dame shi, me yake yi? Barakallahu fikum. Annabi me yake yi? Sai sallah. Annabi yakan ce arihna biha, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, hutar da mu da ita, hutar da mu da ita, hutar da mu da ita ya kai Bilal. Ana sallah hutu ce a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallah hutu ce a wurin bayin Allah. Sallah sauƙi ce, natsuwa ce a wurin bayin Allah. Amma sallah nauyi ce a wurin wasu. Ko inda wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala, ba su zuwa masalla su yi ta face suna cikin kasala, suna cikin nauyi. Sai daga sanda kaga sai ga cewa sallah na miki nauyi, kaga cewa sallah na ma nauyi, naga cewa sallah na min nauyi, ban iya yin ta, ban yin ta da hutu, ina yin ta da damuwa, ya kamata in tambaye kaina. Domin Allah ce wa innaha lakabira. Domin Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. La ce innaha, lalle ita sallah, lakabira, aba ce mai nauyi, aba ce mai wahala. Subhanallah, aba ce mai nauyi, aba ce mai wahala, lakabira illa 'alal khashi'in, sai dai kawai ga masu khushu'i, a wurinsu ita mai sauƙi ce. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Annabi ya ce an sanya sanyin idanuna da natsuwan zuciyana a cikin sallah. Li'anna al-khushu'a, malai ce saboda khushu'i, ina ji ba mu da buƙatar mu bayani kan khushu'i, littafi nan musamman kan ta kan khushu'i, shine halartuwan zuciya a cikin sallah, halartuwan zuciya da gangan jiki a cikin sallah. Khushu'i shine mutum ya samu natsuwa a sallar shi. Khushu'i shine mutum ya cire duk wani tunani, ya mance da duk wani abu na duniya, ya fuskanci Allah da zuciyan shi da fuskan shi da gaɓoɓin shi a cikin sallansa. Wannan shi li'anna al-khushu'a wa khashyata Allah wa raja'a ma 'indahu, domin khushu'i da jin tsoron Allah da kwaɗayi da fatan samun abin da ke wurin Allah, yujibu lahu fi'laha, yana wajabta masa aikata ita sallan. Munsharihan sadaru, ƙirjin shi yana munsharih, yana cikin yalwa da faɗi, hankalin shi kwance, litaraqqubihi lithawab, saboda yanda yake zaman jira Da dakon samun sakamako daga gurin Allah, wa khashyatihi min al'iqab, da kuma inda yake tsoron uquba daga gurin Allah. Bi khilafi man lam yakun kadhalik, sabanin wanda bai kasance haka ba, fa innahu la da'iya lahu yad'uhu ilaiha, domin shi bai da wani abu da yake kiran shi zuwa ga sallah. Wa idza fa'alaha, idan yayi sallan, sarat min athqalil ashiya'i alaihi, sai ta kasance daga cikin mafi nauyin abubuwa a gare shi, sai ga bai iya yin sallah da kyau, bai iya yin sallah cikin natsuwa. To wannan ita ce ayan farko wanda ya kamata a ce mu yi tunani kan wannan ayan, kada mu bari ta wuce a gare mu haka nan, mu yi tunani kanta. Allah ya ba mu mabuɗi na samun nasara, na samun tsira, na cin nasara a rayuwa. Wannan mabuɗan abubuwa ne guda biyu, haƙuri da kuma sallah. Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Ana ku nemi taimakon Allah wurin biyan buƙatunku, wurin cin nasaranku, wurin yayewan damuwoyinku, wurin kaza na ku da abu biyu. Abu na farko haƙuri, sa'annan abu na biyu sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, lallai ita sallah lakabira, aba ce mai nauyi mai wahala, illa 'alal khashi'in, sai kawai ga masu khushu'i. Allah ka sanya mu cikin masu khushu'i ya rabbal alamin. Sai malam ya ce wal khushu'u, khushu'i huwa khudu'ul qalbi wa tuma'ninatahu. Huwa khudu'ul qalb, ma'anar khushu'i shine khudu'ul qalb, risnawa da gurfanawan zuciya, zuciyanka ta gurfana ta risna zuwa ga Allah, wa tuma'ninatahu, da kuma natsuwan zuciya, zuciyarka ta samu natsuwa, wa sukunuhu, da kuma sukun shine samun zuciyar ta yi tsit, ta yi shiru, lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, wankisaruhu baina yadayhi, da kuma zuciyanka ta sami inkisar, kaskanta, da ta zamo ba komai ba, baina yadayhi, a gaban Allah, zullan waftiqaran, zullan wurin kaskanci, zuciyarka ta kaskanta, waftiqar, da kuma buƙatuwa zuwa ga Allah, wa imanin bihi, da kuma imani da Allah, wa bi liqa'ihi, da haɗuwa da Allah. Allah shi wannan shine ma'anar khushu. Ma'anar khushu' huwa khudu'ul qalb, shine risnawa da gurfanawan zuciya, zuciyarka ta gurfana ta risna a gaban Allah. Allahu akbar. Wa tuma'ninatahu, wa tuma'ninatuhu, da natsuwan zuciya. Sannan mutum ya tsaya gaban Allah ya samu natsuwa. Yasa bayan Allah, Allah ka sanya mu cikin su, waɗanda in kana karanta tarihin su sai ka fashe da kuka, sai dai kawai ka ce muna son mutanen ƙwarai, amma ba ma daga cikinsu. In kana karanta kissan magabata, sallansu, khushu'insu a sallah, zaka karanta abun mamaki. Daga cikin bayin Allah akwai waɗanda a rana sukan yi raka'a 100. Mun yi tunani kan wannan. Akwai masu yin raka'a 100. Har a wannan lokacin namu mun riski wasu daga cikin bayin Allah waɗanda suke raka'a 100 kullum. Ya Allah, raka'a 100 tsakanin sallan dare da nafilfili da sallan farilla. Wannan abu ne rubutacce a da yawan takaddun magabata. Akwai masu yin 150, akwai masu yin 300 da wani abu, kamar Imam Ahmad bin Hanbal.
Wani abu ne wanda la'alla kai sai mutum zai ce bai zai iya ba, bai zai yi kaza ba. Dan mutum bai zai iya ba baya nuni akan ba masu yi. Yana nan rubuce a takardun magabata da yawa. Cikin magabatanmu da kai wanda yake kwana a sujada. Subhanallah, subhanallah. In yi sujada a witiri ko makamancin haka, sai alfijiri ya huɗu, saboda zuciya ce da ta gurfana gaban Allah, ta risina, ta faɗi, tana da wani irin natsuwa, tuma'nina, ta mance da komai. Wa sukunuhu lillahi ta'ala. Sukun, ma'anar sukun shine wani irin risinawa, natsuwa, shiru, ba ta kada, shine ma'anar sukun. Kishin sukun shine kakkadawa. Da zuciyar ba ta kada, ba ta hagu, ba ta dama, ba ta sako wani abu. Kawai tunanin lahira ne, tunanin tsayuwa ne gaban Allah. Wankisaruhu bayna yadayhi, da inkisa. Ma'anar inkisar shine abu ya kaskanta, ya wulaƙanta, ya zube ƙasa a gaban Allah. Zullan, saboda ƙasƙanci, waftiqaran, da kuma tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah, wa imanan bihi, da imani da Allah, wa biliqa'ihi, da shauƙin haɗuwa da Allah. Allahu akbar. ولهذا قال شيء أقبى الله يشي الذين يظنون أنهم ملاقو الله، سوني waɗanda suke da tabbaci, yadhunnun ay yastayqinun, suke da yaqini, suke da tabbaci. Ma'anan zannu ana ay al-yaqin, al-ilm, suke da ilimi na tabbas ba shakka, annahum mulaqu rabbihim, lallai su za su haɗu da mahaliccinsu, lallai za su haɗu da Allah. Akwai ranar haɗuwa da Allah, akwai ranar gobe kiyama. Shi yasa mumini babban abu da ke hana shi saban Allah da zanubi daga ci da kwai tunawa da haɗuwa da Allah. Mumini babban abu da yake sawa ya ƙara kyautata ibada, ya yi bautan da kyau, shine sanin cewa da kwai haɗuwa da Allah. Shine alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim fayujazihim bi a'malihim, Allah zai saka musu akan ayyukansu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai su zuwa ga Allah za su koma, za su koma zuwa ga Allah. Duk wanda ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Fa hadha alladhi khaffafa alaihim al'ibadat. Malamai ce wannan abin shine abin da ya sauƙaƙa musu ibada, so da sun san cewa za su haɗu da Allah kuma za su koma zuwa gare shi. Wa aujaba lahum at-tasalli fil musibat, ya wajabta musu samun at-tasalli, samun lallashi da ɗebe kewa a cikin musibu. Ga musiban suna ciki, amma suka haɗa fa za su haɗu da Allah, za su suka tuna za su koma zuwa ga Allah, sai su samu tasliya, ɗebe kewa da lallashi a cikin musiba. Ba su kai kuka ko ƙara har matsala ta same su gama, ba wani mai ji, ba wani mai ji. Ba su kai ƙara, ba su kai kuka, ba su ƙorafi, ba su sun kai daga Allah ne. Wa naffasa anhum alkurbat, kuma ya gusan musu, ya yaye musu tsanani da damuwoyi, saboda kullum suna tuna cewa za su haɗu da Allah, za su koma zuwa ga Allah. Wa zajjarahum ko wa zajarahum an fi'li sayyi'at, ya tsawata musu, ya hana su daga aikata mummuna, tuna su cewa za su haɗu da Allah, za su koma zuwa ga Allah. Fa ha'ula'i lahumun na'imul muqim, waɗannan suna da ni'ima tabbatatta fil ghurufatil aliyat, a gidajen aljanna maɗaukaka. Allahu akbar. A gidajen aljanna maɗaukaka Allah zai saka musu. Allah ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ce wa jazahum, Allah ya saka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a duniya, haƙuri wurin yi wa Allah ta'a, Azumi, sallah, karatun Qur'ani, neman ilimi, yi ma iyaye da'a, haƙuri wurin ƙin saɓawa Allah. Suna gani ran suna raya musu, ran suna kiransu, ga kayan ado, ga kayan kwalliya, ƙawarta ta karkace, abokiyar ga ran tana kira, amma ta yi haƙuri. Haƙuri akan musibu da danne, ta yi haƙuri. Wa jazahum bima sabaru, Allah ce Allah ya saka mu saboda haƙurin da suke, Allah ya saka mu da jannatan aljanna, wa harira da alhariri, muttaki'ina fiha ala al-ara'ik, suna kishin gida a gidan aljanna akan gadaje da shimfiɗu da kujeru na sarauta da mulki. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allahu akbar. A gidan aljanna ba za su ga rana ba, ba rana, ba sanyi mai tsanani, komi na aljanna a daidaice yake. Wadaniyat alaihim, wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tadlila. Inuwan aljanna ga ta nan gab da gab, komi cikakke, komi isasshe, kayan marmarinta ga suna an hore musu, daga inda kake kawai abin zai zo ya same ka, daga inda kake zaka amfana da shi. Allahu akbar. Wa man lam yu'min bi liqa'i rabbih, duk wanda bai yi imani da haɗuwa da mahaliccinsa ba, kanat as-salatu wa ghayriha min al-ibadati min ashaqqi shay'in alayhi. Sallah da watan sallah daga cikin ibadoji za ta kasance daga cikin mafi tsanani da nauyin abubuwa a gare shi, saboda bai yi imani da Allah ba, ko imanin shi da Allah yana da rauni. Zan mu dakata a nan saboda lokaci, sai mu tashi thumma karrara ala bani Isra'il. Wannan ayoyin guda biyu sai muka fassara yau. Wasta'inu bis sabri was sala, nemi taimako da haƙuri da sallah. Wa innaha lakabira, kuma lallai ita sallah aba ce mai girma, aba ce mai nauyi, aba ce mai wahala, illa alal khashi'in, sai dai ga masu khushu'i. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke da tabbaci, sai da sakankancewa lallai za su haɗu da mahaliccinsu, za su haɗu da Allah. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai su zuwa gare shi za su koma. Alhamdulillah. Za mu duba Riyadus Salihin, littafinmu na biyu. Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Ci gaba da karatunmu cikin Riyadus Salihin na mawallafinsa Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi, Allah ya masa rahma, da sauran malaman musulunci baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu. Allah ka sanya mana albarka cikin ƙasarmu, ka sanya mana albarka cikin majalisinmu. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ya rabbal alamin. Inda muke haɗuwa waɗannan majalisin, muna roƙon Allah ya haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin babin da yake magana akan haƙuri. Babin da yake magana akan haƙuri. Kun ga kusan karatun ya so ya dace ko? Tsakanin ayan da muka karanta da kuma babin da muke akan shi cikin Riyadus Salihin. Godiya ta tabbata ga Allah, alhamdulillah. To, malam ya kawo mana ayoyi, mun Ayoyi da dama da suke kwaɗaitarwa kan haƙuri. Sa'annan kuma mun ji wasu daga cikin hadisai. Hadisin da muka karanta na ƙarshe shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wata mata akan wani kabari ko a wurin wani kabari tana rusa kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, ki nemi ladanki a wurin Allah. To bata san manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, yanayi na musiba da damuwa da fushi, sai ta ce wa Annabi ya wuce ya bata wuri. Ya tashi ya bata wuri, bata san Annabi ba ne. Ce domin irin abin da ya same ni bai same ka ba. Irin abin da ya same ni bai same ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce. Wannan mana irin ɗabi'u da hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ni ki gaya ma wannan, ni kaza ni kaza zaki sani. Annabi sai ya wuce. Sai aka zo aka ce da ita, ai manzon Allah ne, nahu Rasulullah. Anan ne ta yi sauri ta bi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je gidansa, sai ta tar da gidan Annabi ba masu gadi. Ta shiga, sai take ba Annabi haƙuri, ta ce ai ban san kai ba ne. Sai Annabi ya gaya mata wata magana, wanda wannan maganan kusan shine ma'auni na auna haƙuri da mutum zai samu lada a kai, zai samu sakamako, da kuma haƙurin da mutum ba zai samu sakamako da lada a kai ba. Annabi ya gaya mata wani magana. Ban sani ba za mu iya tuno wannan magana da Annabi ya gaya mata. Duk sanda inda kina so ki auna haƙuri, wani haƙuri ne wanda za a ce mutum ya ci jarabawa, ya ci wannan haƙurin, kuma yana da sakamako, yana da lada. Wani haƙuri ne kai tsaye zaki ce to lallai wannan haƙurin mutum bai ci ba, bai ci jarabawa kuma bai da lada. Duk wani lada da aka faɗi masu haƙuri za su samu, mutum zai samu ko kuma bai zai samu ba. Me ƙa'idan? Alhamdulillah, alhamdulillah. Annabi ya ce innama sabru inda sadmatil ula. Duk wacce take so ta san haƙuri da mutum yake da sakamako a kan shi, haƙuri wanda yake mutum zai samu lada akan wannan jarabawan, to ya riƙe wannan gaba. Annabi ya ce wata kawai suka ce innama sabru inda sadmatil ula. Haƙuri kawai shine haƙurin da mutum yayi yayin cin karo da musiba na farko, yayin haɗuwa da musiba na farko, yayin gwabzawa da karawa da musiba na farko, yayin cin karo da musiba na farko. Domin ita jarabawa yau da gobe takan rage zafinta, kuma takan jawo dole mutum ya yi haƙuri. Kamar misali mutuwa, aka yi mutum mutuwa ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, wanda ya mutu bai zai dawo ba. Gobe, jibi, gata abin zai fara ragewa, har daga baya abin ya zo ya tafi. To dole mutum da ƙarshe zai dawo ya yi haƙuri. To amma wani haƙuri ne a ma'auni na shari'a wanda yake karɓaɓɓe, wanda mutum zai samu sakamako a kai, wanda mutum zai samu lada? Shin shine haƙurin da daga baya mutum ba yanda zai yi, ya ji dole ba yanda zai yi dawo ya haƙuri, ko shine haƙurin da mutum ya yi tun tashin farko, tun zuwan labarin gare shi, tun haɗuwa da musiban? Wanne ne mutum zai samu lada? Jamil.
Shine innama sabru inda sadmatil ula. Labarin na zuwa maka, abin na samunka, abin na riskanka, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko akhlif li khairan minha. Ba laifi mutum yayi hawaye, mutum yayi kuka, amma dai abin da shari'a ta hana shi ne mutum ya ƙi yarda da abin, mutum ya ɗau hannun shi ya buga a kansa, mutum ya faɗi, mutum ya buga ƙafa, mutum ya yi wani tsaki, mutum ya ƙwala kanshi. Irin wannan shari'a ta hana. Mutum ya rinƙa yaga kayan shi, mace ta rinƙa birgima, mutum ya rinƙa kiran wasu abubuwa yana cewa ya mutu, ya lalace, wayyo na haɗu da bone, bone kaza kaza, kaza ya same shi kenan, kaza kaza, katangata ta faɗi. Irin wannan shine abin da shari'a ta hana. Amma hawaye da kuka wannan tausayi ne galiban, amma ba a zargin mutum dan yayi. Amma mutum dai ya karɓi abin daga Allah, ya yarda daga Allah ne tun a yayin tasowan abin na farko. Da yau za mu tashi wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yarda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce. Wannan wani irin hadisi ne? Jamil, hadisi ne qudusi ko? Wannan hadisi ne qudusi, hadisi ne ilahi. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, ma li abdil mu'mini indi jaza'un. Allah ya ce bawana mumini ba shi da sakamako a wurina. Idza qabadtu safiyahu min ahli dunya, idan na amshiran masoyinsa wanda yake tace soyayya a gare shi, na amshiransa, to bai da wani sakamako a wurina sanda na karɓi ransa. Thumma ihtasabahu, sa'annan ya nemi lada, ya yi haƙuri ya nemi lada a wurina, illa aljanna, bai da sakamakon komai sai aljanna. Nan malam ya ce ma'anan safiyahu yusamma ulama, afwan, wasafi man yastafihi al-insan wa yakhtaruhu, shine wanda mutum yastafihi yake tato shi, yake zaɓen shi, wa yakhtaruhu yake zaɓen sa, min walad na yaro, aw akh ko dan uwa, aw ab ko baba, aw um ko uwa, aw sadiq ko aboki. Almuhimmu an yastafihi al-insan, ko an yastafi anna ma yastafihi al-insan. Almuhimmu dai abinda mutum yake zaba, yake tsantsanta masa su, yake son shi, yake zaɓen shi, wa yakhtaruhu yake zaɓen sa, wa yara annahu dhu silatin minhu qawiyya, yake gani da wani irin sila, alaka mai ƙarfi da shi. Idan akhadahu Allah azza wa, idan Allah ya karɓi rayuwar shi, thumma ihtasabahu al-insan, mutum yayi haƙuri ya nemi ladan shi wurin Allah, falaysa lahu jazaa'un illa aljanna, bai da sakamako sai aljanna. Kuma kalli wannan hadisin dan Allah mu fahimce shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Wannan shine ake cewa al-hadithul qudusi, al-hadithul ilahi, ko wanda a magana mafi rinjaye na ma'abuta ilimi, hadithul qudusi da lafazinsa da ma'anansa dukkaninsu daga Allah ne.
Akwai wani sai ganin hadithul qudusi lafazinsa daga Allah ne, a ma'anansa daga Allah ne, amma lafazin daga annabi. Amma magana mafi rinjaye, da lafazin da ma'anan daga gurin Allah ne. Sai dai menene bambancin hadithul qudusi da kuma Qur'ani? Shi Qur'ani na farko yuta'abbadu bi tilawati, ana bautawa Allah da karanta shi. In ka karanta Qur'ani zaka samu hasana ko ga kowane harafi, kowace hasana kuma bi ashri amthaliha, kamar yadda ya zo a hadisi. Qur'ani shi ake karantawa a sallah da sauransu, shine yuta'abbadu bi tilawati. Shi kuma hadithul qudusi wa Allah ta hanyar tilawansa. Sai nahiya ta biyu ita ce nahiya ta ijaz. Shi Qur'ani littafi ne mu'jiya gaba ɗaya, da aljanu da mutane su zo da irinsa, su zo da sura 10, su zo da aya ɗaya, sun kasa. Yani hadithul qudusi da lafazinsa da ma'anansa daga Allah ne. Amma bambancin shi da Qur'ani, shi Qur'ani yuta'abbadu bi tilawati. Sa'anan na biyu, Qur'ani littafi ne mu'jiz. Qur'ani ana bautawa Allah ta hanyar karanta shi. Sa'annan kuma littafi ne wanda yake gagara kwaikwayo, gagara koyo, gagara misali. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa: ma li 'abdil mu'mini 'indi jaza'un. Bawa na mumini ba shi da sakamako a wurina. Idza qabadtu safiyahu min ahli dunya, idan na amshiran wanda yake so, wanda yake tace soyayya a gare shi, masoyin shi, min ahli duniya, daga 'yan duniya, daga mutanen duniya, ɗan shi, ɗan uwan shi, ƙanin shi, wan shi, mahaifinsa, iyayensa. Thumma ihtasabahu, sa'annan ya nemi lada a wurin Allah. Ihtasab mana yayi dangana, ya nemi lada, ya san cewa daga Allah ne, ya nemi Allah ya saka masa da sakamako mafi kyau, to bai da sakamako illa aljanna, sai aljanna. Wannan yana nuna mana girman haƙuri. Lallai haƙuri abu ne mai girma. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu koyi haƙuri, ko mu yi ƙoƙari mu rinƙa danna ranmu muna haƙurantar da ita. Shi haƙuri koyon shi ake, danna rai ake. Wa man yatasabbaru yusabbiruhu Allah. Duk wanda yake ƙoƙarin haƙuri, yake ƙoƙarin danna ran, ran na ƙoƙarin ƙwacewa, to Allah zai rinƙa sanya masa haƙuri, Allah zai rinƙa haƙurantar da shi, Allah zai rinƙa buɗe masa, Allah zai rinƙa taimakonsa. Wannan hadisin Allah madaukin sarki ce: ma li abdil mu'mini indi jaza'un. Bawa na mumini ba shi da sakamako a wurina, bai da sakamako a wurina. Idza qabadtu safiyahu min ahli dunya, idan na amshiran safiyahu, masoyinsa, wanda yake so, shine safi, wanda yake son shi so sosai, ya zaɓe shi, ya keɓance shi da wani so na musamman, min ahli duniya, daga mutanen duniya. Ya haɗa iyaye, ya haɗa ‘ya'ya, ya haɗa mata, ya haɗa aboki, ƙawa wacce kike santa tsakani da Allah sosai, kwatsam kawai aka ce ta rasu. Thumma ihtasabahu, sa'annan ya nemi lada wurin Allah, ya yi haƙuri, ihtasab, ya yi haƙuri, illa aljanna, to bai da sakamako sai aljanna. Haka bawa na mumini bai da sakamako a wurina sai aljanna idan na karɓi ran wanda yake so daga cikin mutanen duniya. Amma fa thumma ihtasaba, sa'annan yayi haƙuri, ya nemi ladan shi, ko yayi dangana, bai yi ihu ba, bai yi raki ba, bai nuna rashin yaddan shi ba, bai nuna fushin shi ba, kawai yayi haƙuri, to sakamakon shi ne aljanna. Rawahu al-Bukhari. Ya fito? Na'am. Hadisi na gaba, Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kare yarda da ita, annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an at-ta'un. Lallai ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ta'un, annoba. Annoba. Malamai ce at-ta'un qila innahu waba'un mu'ayyan. Wasu malamai sun ce wata annoba ce ayyananna, ita ce ta'un. Wa qila, wasu sun ce innahu kullu waba am yahullu bil ard, shine duk wata annoba gamamma wacce za ta sauka a ƙasa, fa yusibu ahluha, ya samu mutanen garin, wa yamutu nasu minhu, mutane su dinga mutuwa daga gare shi. Wannan shi mislu al-cholera, cutan cholera wannan. Annoba dai da kamar yadda muka sani. Aisha ta ce annaha sa'alat sallallahu an at-ta'un. Aisha ta tambaye manzo Allah dangane da annoba. Fa akhbaraha, sai annabi ya ba Aisha labari, annahu kana azaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha. Shi annoba azaba ne da Allah yake aiko shi ga wanda ya so, ga ƙasan da ya so, ga al'umman da ya so, a lokacin da ya so. Faj'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin, sai Allah ya sanya shi ya zamo rahama ga mu'minai. Duk wanda ya mutu cikin annoba, wani annobar rahama ce a gare shi. Falaysa min 'abdin yaqa'u fi at-ta'un, annabi ya ce babu wani bawa da yaqa'u fi at-ta'un, zai auka cikin annoba, ko annoba za ta auku a inda yake, fayamkuthu fi baladihi, sai ya zauna a garinsa, sabiran, yana mai haƙuri, muhtasiban, yana mai neman lada wurin Allah, yana mai dangana, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ya san cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta zai same shi, illa kana lahu mithlu ajri shahid, fashe sai ya kasance yana da irin ladan wanda ya shahada. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu kalli wannan hadisi. Barakallahu fikum. Aisha ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam an ta'un, dangane da annoba. Fa akhbaraha, Annabi sai ba Aisha labari, annahu kana azaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha. Azaba ne wanda Allah yake turo shi ga wanda ya so, ga ƙasan da ya so, ga al'umman da ya so, a lokacin da ya so, kuma Allah ya karɓi ran waɗanda ya so. A tarihin duniya da kwai annobobi da aka yi masu hatsarin gaske, masu muni, waɗanda mutane suka mutu mutuwa mummuna, waɗanda haka ake wayan gari a ga dubannin mutane a mace, yunwa, matsatsi, sai da ta kai wasu suna cin naman mutane saboda bala'i. To annoba azaba ce da Allah yake turo ta ga waɗanda ya so. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin. Allah sai ya sanya annoba ta zamo rahama ga mu'mini. Ga kafirai azaba ne, ga kafirai halaka ne, amma ga mu'minai rahama ne. Domin duk wanda ya mutu ta hanyar annoba dan aljanna ne, yayi shahada. Falaysa min 'abdin yaqa'u fi at-ta'un. Annabi shi babu wani bawa da yaqa'u fi at-ta'un zai auka cikin annoba. Misali, mutum ya shiga cikin wani gari, a garin da akwai annoba bai sani ba, ko kuma annoban ta auku a cikin garin, shine yaqa'u fi at-ta'un. Babu wani bawa da zai auka cikin annoba, ko kuma annoba ta auku a garin da yake, a inda yake, fayamkuthu fi baladihi, sai ya zauna a garinsa. Domin daga cikin ladabi na annoba, idan annoba ta faru, to na ciki ba a so ya fita, na waje kuma ba a so ya shigo. Watakan musulunci addini ne daga gurin Allah. Duk wasu hanyoyi shari'a ta koya mana, ta karantar da irin wayannan annoban da Allah ya sanya cuta ce mai yaɗuwa da ake ɗauka da ake kaza. To Hanya na farko na daƙile ta shine 'yan ciki kar su fita. Ko da wanda yake cikin nan yana ganin yanzu yana da lafiya, domin wani abu ne wanda zai iya yiwa mutum ya ɗauke da shi bai sani ba. La'alla Allah ya sa bayani na ya fito. Zai iya yiwa la'alla mutum sanda zai fitan a zahiri da lafiyan shi, amma kuma cutar na jikin shi bai sani ba, yana fita sai ya kai ta wancan gurin. To kawai abin da ake nema, wanda yake ciki yayi haƙuri. In Allah ya kaddara za ta ɗauke ka, shikenan. Dama dai mutum zai mutu ko dole ne, ko ma ta wace hanya. Kuma in ka mutu ta hanyar annoban nan, kai faɗan aljanna, ka yi shahada. Ka yi haƙuri. In dai kana ciki, kaka fita. To in kuma kana waje, kaka shigo. Yasa Umar bin Khattab, sanda ake annoba a ƙasar Sham, Umar za su shiga garin, sai aka ce musu ai ana annoba a garin. Sai Umar ya ce a dakata. Sai wani ya ce, ya amiral mu'minin, yanzu za mu gudu daga ƙaddaran Allah ne? Mu shiga mana kawai, ai ƙaddara ne. Umar ya ce za mu gudu daga ƙaddaran Allah ne zuwa ƙaddaran Allah. Umar ya tambaya wani sahabi, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan annoba, ya ce in annoba ta auku a gari, na ciki kai ya fita, na waje kai ya shiga. Da haka za mu gudu ne daga ƙaddaran Allah zuwa ƙaddaran Allah. Allah ne ya ƙaddaro annoba, kuma Allah ne wanda ya ƙaddara in kai rigakafi, in Allah ya yarda za ka samu tsira daga gare ta. Aka samu tsira daga gare ta. Hakan nan sanda Umar radiyallahu an, sanda ake wata annoba mai hatsari, ana ta mutuwa, ya rubuta ma Abu Ubaida wasiƙa akan Abu Ubaida ya fito daga garin ƙasar Sham. Abu Ubaida da ya kalli wasiƙan ya ce Amirul Mu'minin yana nema ya wanzar da wanda ba mai wanzuwa ba. Ya rubuta wasiƙa yana ba Umar haƙuri, ya yi haƙuri, idan Allah ya ƙaddara zai mutu, khalas, shikenan. Kuma haka ya faru, Abu Ubaida ajali ya riske shi a wannan annoban. Umar yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Allah ya kare yarda a gare su gaba ɗaya. Haka dai falaysa min abdin yaqau fi at-ta'un, babu wani bawa da zai auka cikin annoba ko annoba ta auku inda yake, fayamkutu fi baladihi, ya zauna a garinsa, sabiran, yana mai haƙuri. Wannan shine sharaɗin cin jarabawan. Mutum ya zauna a garinsa yana mai haƙuri. Kada mutum kuma yana garin ya ƙi haƙuri, yayi ta wannan muhtasiban, yana mai neman ladan shi wurin Allah, yana mai dangana, yayi ta sallah, yayi ta azumi, yana roƙon Allah. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ya san cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta dama zai same shi. Kawai shine illa kana lahu mithlu ajri shahid, face sai ya kasance da kwatankwacin ladan wanda yayi shahada, yana da kwatankwacin ladan wanda yayi shahada, sawa'un ya mutu cikin annoban ko bai mutu ba, muddin ya zauna a garinsa, ya yi haƙuri, ya nemi sakamako da lada wurin Allah, ya sani ba abin da zai same shi abin da Allah ya rubuta zai same shi, to za a ba shi lada kwatankwacin ladan wanda ya shahada. Rawahu al-Bukhari. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya kare yarda da shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah azza wa jalla qala, lalle Allah mabuwayi ɗaukaka ya ce. Wannan hadisi ne kudusi, mun wuce shi a baya ko? Allah ya ce, idza tulitu abdi, Allah ya ce idan na jarabci bawana ko baiwata, bi habibataihi, da idanunsa guda biyu, Allah ya ɗauke wa bawa idanu guda biyu, fa sabara, yayi haƙuri, bai yi raki ba, bai dinga tsaki ba, bai dinga ƙorototo ba, bai dinga kai kukan Allah gurin bayi ba, awwadtuhu minhum aljanna, Allah ya ce zan canja masa, in kwafe masa waɗannan idanu biyun da aljanna. Allahu akbar. Yuridu ainihi, annabi ya nufin idanunsa guda biyu. Da annabi ya ce bi habibataihi ko? Me ma'ana habibataihi? Ay ainihi, idanunsa guda biyu. Inna Allah azza wa jalla qala, Allah bai ɗaukaka ya ce, idza ibtulitu abdi bi habibatai, idan na jarabci bawana da idanunsa guda biyu ya makanci, Allah ya ɗauke masa idan, sawan an haife shi yana makaho ko da girman shi makantan ta same shi, Fa sabara, da sharadi yayi haƙuri, ya nemi lada wurin Allah. Allah ya ce awwattuhu minhum aljanna, to zan canja masa, in kwafe masa da waɗannan idanun guda biyu da aljanna. Malai shi yuridu ainihi, ya annabi yana nufin idanunsa guda biyu. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Mun yi bayani a baya, muka ce hadisul qudusi da lafazinsa da ma'anansa magana mafi rinjaye daga Allah ne. Allah madaukakin sarki ya ce idan na jarabci bawana da idanunsa guda biyu ya haƙuri, to zan saka masa, in canja masa madadin waɗannan idanun guda biyu da aljanna, amma da sharadi anta tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya datar da mu, ya amshi ibadunmu, ya lulluɓe mu da rahamansa, ya gafarta mana zunubanmu, ya azurta mu da yi domin sa. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah a fito da nahwu. In Allah da za mu duba nahwu gobe da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Da yardan Allah za mu duba nahwu. Na yi ta ƙoƙari in turo mana darasi, subhanallah, na yi ta ƙoƙari in turo mana darasi, amma la haula wala quwwata illa billah. Ban san me zan ce ba. Ina neman yafiyan mu da afuwan mu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ajirna fi musibatina khaira ya rab. Wallahi na yi ta ƙoƙari, ban san suna ba, amma yanayin lokaci, abubuwa kaza, mutum ya tsara abin ya ƙwace, duk dai gashi nan. Ina neman afuwan. Insha Allah azza wajal gobe mu fito da nahwu, za mu yi karatu da yardan Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. في أمان الله ورعايته، مع السلامة، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله، الحمد لله. آمين يا رب.